It's reality. We're not arguing.
Me when I say kuma?
Kaji rigima.
Hakika, zahiri.
Katako ko ya yi shekara 100 a cikin ruwa ba zai taba zama kada.
Ah, wallahi, direct translation doesn't even make sense.
Ah, no, dole zaki gaya mana.
If you can look for something and act. Zahiri tare da mu.
Eh, ina da aure.
A rayuwar aure ya ƙunshi haƙuri, ya kuma ƙunshi fahimta.
Eh, gaskiya tun kamin nan muyi aure.
Muna amfani da social media daga ni har mijina duka.
Saboda mu 'yan zamani ne kuma duka waɗannan shafukan sada zumunta sun zo sun same mu a cikin zamaninmu. Don haka tun kamin nan muyi aure gaskiya dukkanmu mun kasance ma'abota ma'amala ne da waɗannan shafuka na sada zumunta. Haka zalika da muka aure ma so bai zamo mana wani sabon abu ba, dukkanmu muna amfani da shi ba tare da shamaki ba.
Kuma muna jin daɗin amfani da shi. Muna amfani da dukkanin shafukan sada zumunta, ko da ba duka ba, amma a mafi akasari muna amfani da Instagram, muna amfani da Facebook, muna amfani da Twitter.
Ƙwarai ma da gaske. A ita ce na farko saboda da ni kaɗai nake saka hotuna na sai kuma na abokaina. To bayan da na yi aure kuma to ita ce ta zama babbar ƙawata, babbar abokiyata. Saboda haka in mutum yanzu ya je ko shafina na Instagram ko Twitter ko Facebook, idan aka raba yawancin abubuwan da nake sawa kaso 90 ko da biyar duka hotunanta ne. Saboda ita ce yanzu kusa da ni, ita ce nake alfahari da ita da sauransu, shi yasa ya ina saka hotunanta.
Shafukan sada zumunta yadda ni na ɗauke shi guri ne da za ka ainihin faɗi ra'ayinka.
Wannan zan ce kamar yana ɗaya daga cikin challenge da muke fuskanta, kamar ƙalubale da muke fuskanta musamman ga yawanci masu bibiyar mu. Idan suka ga misali na saka hoton matata, akwai masu yabo, akwai kuma masu kushe. Saboda shi fahimta fuska ne, kowa da yadda yake kallo, kowa da yadda yake tunani.
To ni a ganina ban ga rashin dacewarsa ba. Abu na farko, mutane sun jahilci abun ne.
In ban sa tawa ba, ta wata matar wani zan saka?
Kuma waɗanda ba sa son su saka hoton matansu a shafukan sada zumunta don saboda matan nasu su kansu suna kokwanton ba abin su nuna wa duniya ba ne.
Ya kawai fahimta ce kamar yadda na faɗa a farko, saboda wani yana ganin cewar ai bana kishin matata yasa nake sa kowa ya kalla.
Me yasa baya kishi na? Yana kishi na.
Amma abin da mutane suka manta shine idan na karɓe ka a matsayin friend, in ka tura min friend request ko ni na tura maka karɓa, that means mun yarda da mu abokai ne. Idan kuma kai abokina ne, zaka zo gidana ko bana nan kuma zaka kalli matata. Yadda ka kalle ta a Facebook haka zaka kalle ta a gida. Ba wai idan ka zo gidana zaka same ta ta rufe fuskanta gaba ɗaya ba za ka ganta ba ne ba. A'a, yadda ka ganta da lullubinta da kamalarta a Facebook haka zaka ganta a gidana.
Watakila matan ne ba sa yadda mazan nasu saka hotunansu.
Wanda ya ce ba zai saka hoton matar shi ba saboda yana kishinta, ba zan ce me yasa yayi haka ba, saboda shi yana da dalilai da yasa yi haka. To ni kuma da nake ni kuma ga dalili na a bayyane yake ma, ba wani ɓoyayyen dalili ba ne.
A'a, to ai wannan ra'ayi ne. Abun da kake so shi kake nunawa duniya. Kuma ya yarda da matarsa ɗin ne shi yasa yake saka ta shafukan sada zumunta. Da bai yarda da ita ba, bai yarda da kyawunta da kuma halittar da Allah ya mata ba, zai saka ta shafukan sada zumunta ba.
Ai wato wani sirri ɗaya da yau zan faɗa shine sawa da nake ma kaman kan da garki ne, magani ne ni a wurina, kamar defense ne.
Me yasa? Na yarda da shi, na kuma tabbatar da shi wane ne kamin nan na aure shi. So bana tunanin kuma ko da auren mijina ya yi, bana tunanin kamar saboda ta fi ni wani abu ne. A'a.
Ɗauka yana cikin kaddaran shi ne.
So idan ma watakila kina tunanin kaza ne, so that means kin san cewar ina da mata. Don haka sai na rage mini ma irin waɗannan abubuwan ma ne. Saboda haka alhamdulillah wata dabara ce ma baya ga nuna mata soyayya da nake so. Yeah. Yeah. Yeah, insha Allah.